Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya gana da babban mai bawa shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Haka zalika za ku ji rundunar sojojin Najeriya ta ce ta samu nasarar kashe 'yan bindiga 624, sannan ta kama wasu 151, ciki har da masu taimakawa 'yan ta'adda da aka fi sani da informa, cikin watan Mayu da ke dab da karewa. Sannan kuma ku ji hukumar EFCC mai yaki da masu yi wa tattalin arzikin zagon ƙasa a Najeriya ta soma binciken jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Haka zalika har ila yau za ku ji yayin da ake ci gaba da dambaruwa kan sarautar jihar Kano, hakimai na ci gaba mubaya'a da Muhammad Sanusi na biyu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe, sannan kuma sannan kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya gana da babban mai bawa shugaban ƙasar Najeriya shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, a Abuja. Cikin wata sanarwa da gwamnan ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya ce ya yi muhimmar ganawa da Nuhu Ribadu. Mai magana da yawon gwamnan Kano, Sanusi Bature Dawakin Tofa, cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce gwamnan ya gana da Nuhu Ribadu ne kan abin da ke faruwa a Kano na rikicin masarautu. Dawakin Tofa ya kara da cewa mutane biyun sun kuma tattauna wasu batutuwa da suka jibanci zaman lafiya da ci gaban ƙasa a lokacin ganawarsu. A ƙarshen makon da ya gabata ne mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, ya zargi Nuhu Ribadu da kisa komawar sarkin Kano na 15, Aminu Ado Bayero, zuwa birnin, kwana 2 bayan da gwamnan jihar Kano ya sanar da tuɓe shi daga sarauta. Sai dai ofishin Ribadu ya musanta zargin tare da barazanan maka mataimakin gwamnan a kotu idan bai janye kalaman nasa ba. Daga bisani mataimakin gwamnan ya janye kalaman nasa tare da baiwa Nuhu Ribadu haƙuri, yana mai cewa farko ba su fahimci yadda batun yake ba. Rundunar sojojin Najeriya ta ce ta samu nasarar kashe 'yan bindiga 624, sannan ta kama wasu 151, ciki har da wasu masu taimakawa 'yan ta'addan wadda aka fi sani da informa, a cikin watan Mayu da ke dab da karewa. Sojojin sun kuma ce sun ceto kimanin mutane 563 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a cikin watan. Rundunar sojojin ta kuma ce ta nuna damuwa game da kisan wasu jami'anta 17 da aka yi a jihar Delta watannin baya, da kuma jami'anta da wasu 'yan ta'adda suka yi a babban kantin sayar da kaya a Banex Plaza da aka yi kwanan nan. Sai dai ta ce ba abin da za ta ci gaba da lamunta ba ne. Mai magana da yawun kakakin rundunar sojin ƙasar, Manjo Janar Edward, wato Captain Ibrahim Bukar Ali, ya shaidawa BBC cewa yaki da ta'addanci na neman goyon bayan al'umma tare da samun cikakken haɗin kai ta yadda tsakanin jami'an tsaro da farar hula, kasancewar suna buƙatar jami'an tsaro a tare da su domin tsaron rayukansu da dukiyoyinsu. Ya kara da cewa sojojin ƙasar za su ci gaba da yakar 'yan ta'adda har sai sun samu cikakkiyar nasara a kansu. Kaftin Ibrahim Ali ya ce rundunar soji ta kuma samun manyan nasarori da suka hada da ƙwace makamai da dama da suka hada da bindiga kerar AK-47 411 da kuma harsasai 16,487. Haka zalika rundunar ta ce ta ƙwace ɗanyen mai da kuɗi da ya kai naira miliyan 705,836 a yankin kudancin ƙasar. Hukumar EFCC mai yaki da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa a Najeriya ta soma binciken jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. EFCC ta soma binciken tsohon gwamnan jihar Kano kan badakalar naira biliyan 2.5 na kuɗin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar a shekarar 2023. Jaridan Vanguard ta rawaito cewa hukumar ta gayyaci sakatariyar jam'iyyar na ƙasa, Comrade Ogini Olabosi Sunday, domin ya bayar da bahasi dangane da zargin badakalar kuɗi da ake yi wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Bayanai sun ce ana zargin wata sakatariyar Kwankwaso, Folashade Aliyu, ce ta shiga ta fita wajen yi wa ubangidanta sama da faɗin kuɗin jam'iyyar da suka hada da yaƙin neman zaɓe da gudumawar da jam'iyyar ta samu. Majiyoyi sun shaidawa jaridan cewa cikin korafin da Ogini ya gabatar, ana kuma zargin wasu kusoshin jam'iyyar ta NNPP a badakalar kuɗi da suka hada da Professor Rufai Alƙali, Abba Kawu da kuma Debo Oloyokun. Ba abin mamaki ba ne idan hukumar yaki da masu Yi wa tattalin arzikin kasa zagon kasa ta yanke shawarar bincikar Debo Olayokun dangane da yadda ya tara dukiya da mallakar kaddarori a unguwanni masu alfarma a birnin Abuja cikin kasa da shekaru 2 na riko da alakar jagorancin masu lura da shige da fice kuɗin jam'iyyar NNPP. Da yake zantawa da jaridar Vanguard da wayan tarho, Comrade Ogini ya tabbatar da cewa ya amsa goron gayyatar hukumar EFCC a ranar Laraba a makon jiya. Ya ce ya ziyarci babban ofishin hukumar da ke Abuja, inda ya gabatar da bahasi dangane da zargin karkatar da naira biliyan 2.5 da ake yi wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A cewarsa, EFCC ta karɓi bakuncinsa cikin mutunci da karamci, kuma ya tabbatar da zargin da ake wa jagoran jam'iyyar. A halin yanzu dai wannan ya tabbatar da cewa EFCC ta sunduma bincike zargin karkatar da kuɗin jam'iyyar NNPP da ake yi wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma nan ba da jimawa tana iya aika masa goron gayyata domin wanke kansa daga zargin. Yayin da ake ci gaba da dambaruwa kan sarautar Kano, hakimai na ci gaba da mubaya'a ga Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu. Masu ruwa da tsaki da ƙungiyar Tijjaniya da wasu malaman addinin Musulunci suna ci gaba da nuna goyon baya ga sabon sarkin Kano. Daily Trust ta tattaro cewa manyan mutane kamar Khalifa Sayyidi Bashir da Khalifa Abdullahi Wasi'u da Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula da Barista Habibu Dan Almajiri sun yi mubaya'a. Duk sun nuna goyon bayan su ga sabon sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu, duk da umarnin kotu kan rawaninsa. Rahotanni sun tabbatar da cewa an fara samun zaman lafiya a jihar yayin da mutane ke ci gaba da harkokinsu cikin lumana. Duk da cewar kasancewar jami'an tsaro a fadar sarki da kuma inda sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero yake, mutane suna ci gaba da al'amuransu a yankin. Wani mazaunan yankin, Dr. Alhaji Ibrahim Kabir Abubakar, ya ce mutane yanzu sun fi damuwa da abinci da za su ci fiye da wa zai zama sarki. Kabiru ya ce yana da kwarin gwiwa cewa shugabannin addinai na siyasa za su kawo ƙarshen matsala cikin ruwan sanyi. Hajiya Aishatu Ɗanlami ta yaba wa Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya hana zanga-zanga, inda ta ce hakan ya daƙile lalacewar tsaro a jihar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.